بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatunmu na tafsir a yau Lahadi 5 ga watan Ramadana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina tana da shekara 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan Februari, miladiyar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, idan lissafin da ke cikin tarihi ya inganta, shekara 2026. A yau insha Allahu ta'ala za mu kammala wannan sura, suran da ake kiranta Suratu Talaqi, bi ma'ana suran da take bayani dangane da abin da ya shafi sake. Ko da yake suran ta ƙunshi maganan sake da maganan idda da maganan ciyarwa da maganan wajen zama da maganan tsoron Allah, yadda duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya masa mafita a cikin dukkan al'amuransa duniya da lahira. Allah ta'ala ya ba mu mafita duniya da lahira. Saboda haka a yau za mu tashi daga ayan da Allah ta'ala yake cewa wa ka'ayyin min qaryatin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا وذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا.
يقول تعالى، Allah Maɗaukaki yana cewa mutawaqqidan liman khalafa amra, yana gargaɗi ga duk wanda ya saba al'amarinsa, wa kazzaba rusula, ya ƙaryata manzanninsa, wa salaka gaira ma shara'a, ya bi hanyar da Allah ta'ala bai shar'anta ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gargaɗi ga duk wanda ya zama ɗan tawaye, wanda ya bin dokokin Allah. Tunda wannan sura ta fara da dokokin Allah, kuma an yi bayani dalla dalla. Saboda haka wajen saki idan baka bi dokokin Allah ba, wajen ainihin idda idan baka kiyaye wa mata dokokin Allah ba, ko kuma su ba su kiyaye dokokin Allah ba, saboda wata tana cuwa-cuwa a idda, ko kuma ta zubar da ciki, wato saboda tana son ta cutar da mijin ko ba ta son ta ci gaba da alaka da shi, ko wani abu makamancin wannan.
To Allah ta'ala ya gargaɗi ga ire-iren waɗannan mutane. Wa mukhbiran amma halla bil umami salihati bi sababi dhalik. Kuma Allah ya ba mu labari da irin abin da ya faru ga al'ummomin da suka shuɗe na ainihin saɓa wa dokokin Allah, abin da ya faru gare su. Wa qala ta'ala, shine Allah ta'ala ya ce, wa ka'ayyin min qarya, da yawa daga cikin alƙaryu, amma urida ahluha, ana nufin ma'abota alƙaryan. Wannan cikin ilimin balaga shi ake kiransa majaz mursal. An ambaci almahal, amma ana nufin waɗanda suka zauna a wajen. Wa ka'ayyin min ahli qarya, da yawa daga cikin ma'abuta alƙarya. Amma ita alƙarya ai gine-gine ne da gonakan ko da lambuna ko da waɗansu kamfanoni ko da menene. Saboda haka garuruwa su ba su da matsala, ko alƙaryu ba su da matsala, saboda halittun Allah ne. Da dama daga cikinsu concrete abubuwa ne, suna daga cikin halittun Allah, amma masu da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar da mu ba mu sani ba. To don haka, wa ka'ayyin min qaryatin, bi ma'ana wa ka'ayyin min ahli qarya, da yawa daga cikin ma'abuta alƙarya, su ne mazauna kowace irin alƙarya ce wanda aka an amri rabbiha, ta ƙetare gabarin umarnin ubangijinta, da ta ƙetare wa rusulihi, da ma manzanninsa. A nan ba a kira manzo guda ɗaya ba don a gwada maka alƙaryan ba guda ɗaya ba ne. Wani ana magana da alƙarya da mutanen zamanin Annabi Adam alaihi salam, ana magana da mutanen zamanin Annabi Nuh alaihi salam, ana magana da mutanen zamanin Annabi Hud alaihi salam, ana magana da mutanen zamanin Annabi Saleh alaihi salam, ana magana da mutanen zamanin Annabi Shu'aib alaihi salam, ana magana da mutanen zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam, kuma ana magana da mutanen zamanin Annabi Musa alaihi salam, kuma ana magana da mutanen zamanin Annabi Isa alaihi salam, kamar yadda ake magana kai tsaye da mutanen zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma alƙaryun da suka biyo baya. Saboda haka a wata ƙira'a, wa ka'in min ƙarya maimakon wa ka'ayyin min ƙarya, wa ka'in min ƙarya. Sai dai ka ɗin nan da ayyu da nunun da ya bayyana a gaba, wato ya kasance kaman a ce kana da ayyu, idan za ka haɗa suka cakuɗa su waje guda. Wannan da kaman a ajin makaranta muke, to da sai a yi bayani dalla-dalla. A ajin haya Islamic, aji ɗaya ko aji biyu ko da sai a yi bayani dalla-dalla. Na'am. Wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi, da saboda haka ba to za a azabtar da shi. To waɗannan alƙaryu ne na azzalumai waɗanda suka ƙetare dokokin Allah, ba su kiyaye dokokin Allah ba. Shi yasa Allah da kansa ya ce fa hasabnaha hisaban shadida. Wannan kalmar na shadida sifa ce na ainihin hisaban wanda yake masdari, don an yi takidin fi'ili ne da masdari, masdarin kuma ya zo da na bi ma'ana da sifa, domin a gwada maka hisabin mai tsanani ne. To tunda Allah da kansa ya ce hisabi mai tsanani ne, to kaga wanda ya wuce misali. Allah ya sauwake. Sannan kuma wa azabnaha azaban nukra, muka azabtar da ita azaba a bar kyama, azaban da ba ta da kyau, ba ta da daɗi. Idan an duba za a ga a lokacin Annabi Adam alaihi salam abin da ya faru tsakanin Kabila da Habila, a ƙarshe wanda ya saba ma Allah, yaya ƙarshen sa ya kasance? Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da shi, ya tsine masa. Zamanin Annabi Hud ko Nuh alaihi salam, lokacin da mutane suka yi tawaye, suka ƙi bin dokokin Allah waɗanda Annabi Nuhu alaihi salam ya kawo, me ya faru? Allah ta'ala ya halakar da su, ya saukar musu da ruwa wanda yake sauka ta ko'ina. Sannan mutanen Annabi Hud alaihi salam, Bi ma'ana Adawa da suka saba wa Allah, duk da adancinsu da tsananin ƙarfinsu, amma Allah ta'ala ya halakar da su. Haka ma Samudawa, mutanen Annabi Saleh alaihi salam, dukansu an ba da labari a cikin Alkur'ani. To balle ka gangaro zamanin Annabi Musa alaihi salam, ga Fir'auna, ga Hamana, ga Karuna, ga sauran manya-manyan kafirai. Amma me ya faru? Allah ta'ala duk ya halakar da su. Yanzu sai dai labarin su, babu su, kuma babu ainihin abin da suka bari ko abin da suke gadara. To zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ina sanadidu Quraishin, manya-manyan kafirai na Quraishawa? Allah ta'ala ya halakar da su. An yi yaƙin Badar, aka kakkashe da yawa daga cikinsu. Aka zo yaƙin Uhud, duk da kasancewa an samu matsala, amma kashe da yawa daga cikinsu. Ga yaƙoƙi irin su Hunain, ga na Kaibara, ga na Kanda, ga sauransu, har aka zo aka yi Fathu Makka. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya ce wa azabnaha azaban nukra, muka azabtar da su azaba a bar kyama. A wata kira'a wa azabnaha azaban nukura, wato kaɗin bidam yakan zo da damma, nukura ko nukura bisukun, dukansu an ce kira'atani mutawatiratani. Fa zaqat wa bala amriha. To yaya sakamakon mutanen alƙaryu ya kasance? Allah ta'ala ya ce suka ɗanɗane mugunyar al'amarinsu, tunda Allah ya kafa dokoki da farko, shi ya halicce su, ya tsara musu rayuwa, ya ce ga yadda za su kiyaye dokokinsa, amma suka ƙiya, suka yi tawaye, suna ganin suna da dama saboda Allah ba su mulki, ko Allah ba su kuɗi, ko Allah ba su lafiya, ko Allah ba su ƙarfi, ko wani abu makamacin wannan. Amma kuma a ƙarshe sai suka wayi gari suka gane ba su da dabara, saboda su riga sun halaka, babu mai taimakonsu, kuma Allah ba zai taimake su ba. Shine fazaqat wa bala amriha, wato alƙaryu ɗin kakaf gaba ɗaya, mutanen alƙaryu suka ɗanɗani mugunyan al'amarinsu. Duk da kasancewa na ta tafiya ne da ainihin damiri na me, na ainihin ƙarya. In kun duba za ku gani, wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha. Atat, wannan ta asakina wanda take manne da fi'ili, wanda take nuni bisa tanifi, an rabbiha ko an amri rabbiha, ha ɗin nan damiri ne na ainihin ta'anisi. Wa rusulihi fa hasabnaha, fa hasabnaha, ha din zai koma kanta, hisaban shadida. Wa azabnaha, ha din zai sake koma kan ƙarya. Fa zaqat, ata asakina wanda lati tadullu ala tani, nan ma ta sake zuwa. Wa bala amriha, ha din zai sake komawa kan ƙarya. Wa kana aqibatu amriha khusra, amriha har yanzu zai sake komawa kan ƙarya, bi ma'ana urida ahluha, ana nufin mutanen alƙaryo. Fa zaqat wa bala amriha, suka ɗanɗani sakamakon al'amarinsu. Wa kana aqibatu amriha khusra, wato ƙarshen al'amarinsu ya kasance hasara ce. A duniya sun yi hasara, sannan kuma a lahira ma sun yi hasara. Kuma mai Allah ya musu tanadi? A'adda Allahu lahum.
أعد الله لهم عذابا شديدا. فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا. قد أنزل الله إليكم ذكرا.
ثم قال ta'ala, sa'annan Ubangiji ta'ala ya ambata, bayan ya ba mu labarin waɗannan mutane da lalacewansu, sai ya ce a'adda Allahu lahum azaban shadida, Allah ya musu tattalin azaba mai tsanani ranar tashin alkiyama, shine fi daril akhirah, a gidan duniya. Amma abubuwan da aka ambace su a baya, wato a gidan duniya ne, na gidan lahira kuma addallahu lahum azaban shadida. Ga ma'ana fa hasabnaha hisaban shadida wa azabnaha azaban nukra fa zaqat wa bala amriha wa kana aqibatu amriha khusra. Wannan duk a duniya ne, kuma sun yi nadama, amma nadama bai musu amfani ba.
Shi yasa aka ce sun yi hasara. Sannan kuma a lahira, a'adda Allahu lahum azaban shadida fi daril akhirah. A gidan lahira Allah ya musu tattalin azaba mai tsanani, azaban jahannama da makamantanta, ma'a ma ajjala lahum min al'azabi fi dunya, bayan azaban da ya musu a nan duniya. Saboda haka ku kiyayi kwaikwayon ire-iren waɗannan mutane. Duk matsayin da Allah ya baka, da kuɗin da Allah ya baka, da mulkin da Allah ya baka, ko lafiya da Allah ya baka, da ilimin zamanin da Allah ya baka, da jama'an da Allah ya baka, ko ƙwarewan da Allah ya baka, to ka yi ƙoƙari ka kiyaye dokokin Allah. Domin idan Allah ya ƙyale ka da dabaranka kuma kana saba masa, to faran da ya rafke ka, to fa baka da ainihin makama. Wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Ubangiji ta'ala ya ce wa kadhalika, kamar haka ne, akhdhu rabbika, riƙon Ubangijinka yake, idza akhadha alqura wa hiya zalima. Yace idan ya kama alƙaryu, a nan ma urida ahluha, idan ya kama mutanen alƙaryu ya riga ya rafke su, to fa ba su da kuɓuta. Sannan kuma inna akhdahu alimun shadid, lalle riƙon Allah mai raɗaɗi ne mai tsanani. To Allah ya kiyaye mu. Na'am. Sannan sai Ubangiji ta'ala ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ya ulil albabi, ya kuma abuta hankula. Nan ana magana kamar da maza ne zalla, amma mata suna narkewa a cikin lamirai na ainihin mazaje a duk lokacin da aka ambata ya ayyuha allazina amanu, ya ku da kai imani, ai kamar maza ne zalla. To banda mata kenan? A'a, mata ma sun shiga sun bata a ribibi, saboda daman da mazaje ne ake magana. Ko kun taba ganin annabiya mace? Ko manzon Allah, manzanniya mace? Babu annabiya mace, babu manzanniya mace. Amma ana iya samun sarauniya, ana iya samun prime minister mace, ko shugaban ƙasa mace, ko wata kantoma ana iya samun ta mace. Amma dai banda annabiya, banda manzanniya. Kuma ana iya samun ma malama wanda za a kira ta malama ce, a ce shaika mace, amma gwagwarmayan da namiji zai yi ita ba za ta iya yi ba. Saboda haka idan aka ambaci lamirai na mazaje, to ana nufin mata sun shiga ciki, sai dai inda aka keɓance kawai, illa idza khusisat, sai dai idan an keɓance an ce ban da su. Amma ya ayyuhal ladzina amanu sun shiga ciki, haka ma ya ayyuhal ladzina kafaru su ma sun shiga ciki, kafiransu sun shiga ciki, kafiransu mata. Ya ayyuhan nasu, maka ce ya ku mutane, to ai mutane kaman lamiri ne, mazaje su ne kan gaba, amma mata ma suna ciki. To haka abin yake. Wattaqullaha, saboda haka ku ji tsoron Allah, ya ku maza da mata, musamman ma ma'aurata da aka yi bayanin dokoki na aure. Ku ji tsoron Allah, ya ulil albab, ya kuma abota hankula, ay al-afhamul mustaqima, waɗanda suke da fahimta. La takunu mislahum, kada ku kuskura ku kasance misalin waɗansu waɗanda suka saba wa Allah a can baya. Fa yusibakum ma asabahum, abin da ya same su sai ya same ku. Ya ulul albab, ya kuma abuta hankula. Wanda ya gwada duk wanda bai bi dokokin Allah ba bai da hankali, bai amfani da tunaninsa a inda ya kamata ba. Sannan kuma waɗanda suke ma'abuta hankula su ne allazina amanu, waɗanda suka yi imani. Fattaqullaha ya ulil albabi allazina amanu, waɗanda suka yi imani. Wa amma allazina kafaru, amma kaga waɗanda suka kafirta, aw allazina fasaqu, ko waɗanda suka yi fasikanci, aw allazina zalamu, ko waɗanda suka yi zalunci, aw allazina jahadu, ko waɗanda suka yi jayayya da dokokin Allah, to waɗannan ba ma da su ake magana ba, saboda sun riga sun sake hanya. Saboda haka fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, mazanku da matanku, ya ulil albab, ya kuma abuta hankula. Amma allazina amanu, waɗanda suka yi imani, sun yi imani, saddaqu billah wa bi rusulihi, sun gaskata Allah da manzanninsa.
Wanda ya yarda da manzannin Allah zai yarda da littafan Allah, zai yarda da mala'ikun Allah, sannan zai yarda da mala'iku na Allah subhanahu wa ta'ala, zai yarda da ranar tashin alkiyama, kuma zai yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau. Saboda haka ana magana ne da waɗanda suka yi imani, domin su ne masu amfana, waɗanda idan aka yi musu gargaɗi, gargaɗin zai musu amfani. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Kad anzalallahu ilaikum zikra, hakika Allah ta'ala ya saukar muku ambato, bi ma'ana ya saukar muku alqur'ani. Malamai da yawa haka suka fassara, saboda Ubangiji ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lalle mu muka saukar da alqur'ani, shine zikiri a nan. Mu muka saukar da zikirin alqur'ani, wa inna lahu lahafizun, kuma lalle mu gare shi masu kiyayewa ne. Yasa za ga masu hadda suna da yawa barkatai, da waɗanda suke kiyaye dokokin Allah da waɗanda ba sa kiyayewa, da masu kiyaye tajwidi da wanda ba sa kiyayewa. Inda ya kace zaka sa haddan Qur'ani a gabanka, to sai ga Allah ta'ala ya taimake ka, ko baka haddace duka ba, za ka haddace wani ɓangare. Kaga ƙarfi da yaji, ka wayi gari cikin waɗanda suke kiyaye dokokin Allah, saboda Allah ya riga ya yi alkawari. To me zai taimake ka shine idan ka samu ka haddace, ko ka haddace wani ɓangare, ko ka haddace duka, to kai ƙoƙari ka kiyaye dokokin Allah. Allah ya taimake mu wajen kiyaye dokokinsa. Kada anzalallahu ilaikum dhikra, Allah ya saukar muku da ainihin zikiri, shine alqur'ani. To sai dai a gaba ya kawo mana badal, badal ne ko tafsiri ne? Me ya ce?
رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور، ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، قد أحسن الله له رزقا.
Ubangiji ta'ala ya ce rasulan, wani manzo na musamman. Aka ce rasulan ana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine ya canji zikiran. Kada anzalallahu ilaikum zikra rasulan, bi ma'ana kada anzalallahu ilaikum rasula. Amma waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi kada anzalallahu ilaikum rasulan, kad anzalallahu ilaikum zikra wa arsala ilaikum rasulan yatlu alaikum ayatillah. Saboda haka akwai hazaf. Abinda ake nufi shine takaita zance, a share wani abu saboda kada a yi takarar wanda yake biduni balaga, takararin da yake ba tare da balaga ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da alqur'ani, Allah shi ya saukar da alqur'ani. Rasulan, manzo na musamman, saukar da shi aka yi. In an ce saukar da shi aka yi, to kaga babu uwa ba uba kenan. Haka Allah ta'ala ya halitte shi ya saukar da shi, wanda kuma ko Annabi Adam ba haka Allah ya saukar da shi ba, ya faɗa mana yadda ya halitte shi. Sannan ga Annabi Isa, Allah ya ambata mana yadda ya halitte shi. Inna masala Isa inda Allah ka masali Adama khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya bayani, shi yasa suka ce kada anzalallahu ilaikum dhikra, hakika Allah ya saukar akan ku zuwa gare ku ambaton Allah, wa arsala ilaikum rasula, kuma ya aiko manzo zuwa gare ku. Domin ana bayanin cewa Allah ta'ala ya saukar da alkur'ani daga sama ta bakwai zuwa ga Baitul Izza a daren Lailatul Qadr a cikin watan Ramalana. To malamai da yawa suna cewa ran da aka fara saukar da annabci wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a lokacin aka saukar da ainihin alkur'ani. Yasa ake cewa ranan da aka fara yin masa wahayi, ranan kamar 20 da Wato ɗaya ne ko 25 ko 23 ko 27 ko 29 ga watan Ramalana, lokacin manzon Allah yana kogon Hira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da Alkur'ani daga Allahul Mahfuz ila Baitul Izza, wa min Baitul Izza ila madha? Ila qalbi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam biwasitati Jibril alaihi salam. To wasu kuma suna cewa an saukar da Alkur'ani din zuwa ga Baitul Izza yana ajiye, sai da manzo Allah ya cika shekara 40 tur lokacin da yake kogon Hira, daidai shekaru 40 a cikin watan Ramalana, sannan a ranan ko a daren Lailatul Qadr a mara, kamar yadda suka ce ya kamata a hala. Allah ta'ala ya saukar masa da ainihin ayoyi guda biyar na farko a cikin Alkur'ani wanda suka tabbatar masa da annabci. Sannan kuma daga baya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya kai wannan annabi, sai ya ce qum fa anzir, wato taki kai gargaɗi. Wannan shine ya tabbatar masa da manzanci. Ina fata an fahimta. Saboda haka qad anzalallahu ilaikum dhikra, lalle Allah ta'ala ya saukar da ambato zuwa gare ku, amma ta hanyar wa? Rasulan, wani manzo na musamman. Yasa duk wanda ya zo ya ce ana masa wahayi, to sai dai shaidan ne yake masa wahayi ko aljanu. A yanzu ba duk wanda zai ce ana masa wahayi, an masa wahayin kaza, to shaidan ne ya masa wahayi ko kuma aljanu ne suka masa wahayi. Don ba za ka zo ka ce kana karɓan saƙo daga wajen wani mala'ika ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya riga ya rufe ƙofa. Kuma ko aljani ne ko iska, kai ko mala'ika ne, idan ya zo ya maka umarni da abin da ya saba ma Qur'ani ko sunnan annabi tabbatacciya, aka ce to ba za ka bi ba, domin umarnin da ya maka, wanda ya maka umarni kenan ne, tunda abin ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma za ka zo ka ce mana kai abin da ka gani mala'ika ne, to ya kai kasan mala'ika? Eh, ko malami ne zai ce maka ga yadda yake, ga yadda mala'ika yake, ya taba ganin mala'ika? Ya laramma, ka taba ganin mala'ika? Amma ba mamaki ka ga aljani. Ka taba ganin aljani lokacin da kake garzancinka.
Sun fatalwa.
Eh, misali, saboda lokacin da mutum yake koyon karatun Kur'ani, za a ga ai ana sa shi yana yin waɗansu abubuwa, ya shiga jeji. Wani ma akwai malamin da ya ce mini a kan bishiya ya yi muraja'an Kur'aninsa ninkin ba ninkin. Zai je jeji ya kwana a kan bishiya, zai kwana yana maimaita karatun Kur'ani, in ya zo ya wuni yana baccinsa. Ya ce duniya lokacin bata dame shi ba, babu nauyin kowa a kansa. Kaga waɗanda suka wahala ma ilimi da waɗanda suka yi tafiya kafafunsu suka yi ta huhujewa. Amma yanzu kaga karatun yanzu wanda kana ƙarƙashin fanka ko kana cikin AC, ga laptop a gabanka. Mafiya yawa doktora ɗin da muka yi ta samu rubutun waɗansu ne fa waɗanda suka wahala, wanda ko certificate ɗin firamare ba su da shi. Kai ka zo ka yi rubutu a kai, ka ɗan yi bincike akan waɗansu shafuka, an baka digiri ɗaya ɗaya har guda uku. Shi kuma wancan fa ko certificate ɗin firamare ba da shi. Saboda haka na baya sun wahala, sun wahala ƙwarai da gaske. Ya za an ce sun ga aljanu, babu mamaki. Idan an ce sun ga gwaigwai, babu mamaki. Haka in an ce sun ga fatalwa, ana ganin fatalwa ko? Eh, ko ma dai labari ne ake bayarwa dai, babu mamaki. Za ka iya ganin halittu iri daban-daban waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta, amma ka'ida aljanu ba a ganin su. Sai dai kuma ba a ganin su ɗin ba wai kwata-kwata ba, wani zubin ana iya ganin su da wata irin sura, amma mala'iku ba za ka gan su ba, sai dai idan misali a cikin suran 'yan adam ne, kuma nan baka da tabba. Saboda haka kada anzalallahu ilaikum dhikra rasula, duk wanda ya zo ya ce ana masa wahayi a yanzu, to shirme ne. Har wani ya ce maka yayi mafarki ya samu wani salati bayan annabi ya ba da salati.
Sannan ga salatin Annabi, ga na fati, wanne za ka ɗauka? An ce maka wannan salatin Annabi ne, wannan salatin fati ne. Fati fa, fatin gidanku. Allah ya kyauta. Saboda haka manzon Allah ba abin wasa ba ne. Rasulan, manzo na musamman, ya tulo alaikum ayatillah, wanda yake karanta muku ayoyin Allah na Alqur'ani, mubayyinatin ko mubayyanatin, ayoyi bayyanannu ko ayoyin da aka bayyanar da su, saboda ayoyin Qur'ani a fili suke, ga su muna karantawa a yanzu muna fahimta. Zai wahala a ce mu karanta wata kalma ba mu fahimta ba. Saboda haka mubayyinat au mubayyana, su da kansu sukan fito fili ko a fitar da su fili domin a gane. Kuma Allah ya yi haka ne li yukhrij alladhina amanu, domin ya fitar da waɗanda suka yi imani. Allamu litale, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, ya fitar da su min zulumati ila nur, daga ainihin dubbai na kafirci da jahilci zuwa ga haske na imani da ilimi. Na'am, wa nan an ce alladhina amanu wa amilu salihat. Wannan shi ya gwada wato imani kawai la yakfi, ba zai yiwu ba sai ka haɗa da al'amalu salih. Shi yasa aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a sun tabbatar da cewa annal imana yazidu bi ziyadati al-a'mali wa yanqusu bi naqsiha. Imani yana ƙaruwa da ƙaruwan ayyuka, sannan kuma yana raguwa da ainihin raguwan ayyuka. Idan ka saba aikin alheri, lokacin da ka bari, imaninka ya ragu. Idan ka saba kana kiyaye dokokin Allah, sai ka zo kana saba ma Allah, imaninka ya ragu. Amma idan kana azumin Litinin da Alhamis, sai ka zo kana karawa da ayyamul bid, ranakun farin wata waɗanda ake yin su a tsakiyar guda uku ɗin nan, kaga imaninka ya karu. Idan da kana sallan nafila raka'a biyu ne kafin Ramalana, da Ramalana ya zo kana raka'a 11 na asham, kaga imaninka ya karu. Amma an je bayan sallah kuma kai riba, to imaninka ya ragu. Dama haka ne. Yasa suka ce lalle imani wato tsari ne na musamman, amma shi kadai baya wadatarwa. Imani kawai, ka yi imani kawai, babu sallah, babu zakka, babu azumi, babu sauran ayyukan ibada, ka shiga aljanna a haka, ba zai yiwu ba. Yasa mafiya yawa idan Allah ta'ala ya ambaci waɗanda suka yi imani, to zai ce kuma wa amilu salihat, suka aikata ayyuka na ƙwarai, ayyuka masu nagarta, su ne as-salihat, wato jam'i ne na saliha. Wasu malamai suka ce ko akwai as-sayyi'a, to in an yi dace waɗannan as-salihat za su kawar da as-sayyi'at. Innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at, zalika dhikra lizakirin. Duk inda za a ambaci imani da sakamakonsa, to za ka ga imani da aiki na ƙwarai ya biyo baya kafin a ambaci sakamako, kamar yadda ya ambata a nan. Ya ce li yukhrij alladhina amanu wa amilu salihati min adh-dhulumati ila an-nur. Sai ya ce wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan, duk wanda ya imani da Allah kuma ya aikata aiki na ƙwarai, to yudkhilhu, zai shigar da shi. Shine jawab na shar wa man yu'min. Wannan na yin bayani wa man yu'min, a wata kira a yu'min ko yu'min, wa man yu'min billahi. Na'am, saboda yu'min da yu'min asali madi din su amana ne, amana, amma mudari'i ɗinsu alhamza tana iya bayyana, waw tana iya bayyana. Me yasa? Me yasa? Wannan shine a ilimin sarf ake kiransa wato al-ilal. Akwai wani abu da ake kiransa ilal, akwai kuma abin da ake kiransa taqalibi. A cikin kalmomin Larabci ana samun haka. Wa man yu'min, duk wanda ya imani, wa man yu'min, duk wanda ya imani billahi da Allah, wa ya'mal salihan, Kuma ya aikata aiki na ƙwarai. Wannan ya gwada wa man ɗin nan ya haɗa kowa da kowa, da namiji da na mace duk sawa, babu bambanci. Kuma ya shafi ɗan kowace kabila. Yasa Alkur'ani yake magana kan umumi, umumi a wurare da yawa, don kada waɗansu ce an ware su, ba da su ake yi ba. To menene jawabin duk wanda ya imani da Allah kuma ya aikata aiki na ƙwarai? Yudkhilhu jannatin, ya ce zai shigar da shi gidan aljanna, shine jawabi. A can baya na faɗa muku cewa man ɗin nan da ma akwai inda suke zuwa a matsayin sharaɗi. Duk fi'ili mudari inda ya zo gabansu to yana da ɗauri ne, kuma suna buƙatar jawabi, shi ma fi'ili ne mai ɗauri. In ba zai zo fi'ili ba, to sai dai ya zo jumla da fa. Wannan ita ce ka'ida. Allah taimake mu. Saboda haka yudkhilhu jannatin, Allah zai shigar da shi gidajen aljanna, ba aljanna guda ɗaya ba. Allah ya ba mu aljanna. Gidajen aljannan nan tajri min tahtiha al-anhar, waɗanda ƙoramai suke gudana a ƙarƙashin. Kuma bayan an shiga, khalidina fiha abada, madawwama ne ciki har abada. Malamai suka ce wannan jumla ta fi kowanne muhimmanci, saboda a duniya ka duba ka gani, mutane da yawa za su shiga cikin ni'ima, amma wata rana sai ga ni'iman ta ƙwace. In ni'iman nan ta ƙwace, wallahi mai imani ne kawai za a gan shi a natse. Amma wanda bai da imani ko kuma wanda bai da ƙarfin hali, sai ga kamar yana neman ya juya masa ƙwaƙwalwa. Talauci hauka ne. Talauci ba kyau. Mutumin da yake cikin ni'ima za ga yake yana bulbul, abin sha'awa. Don ko baki kirin ne kamar bayan tukunya, sai kaga bakin yana sheki. Kuma inda za a tambaye ka da wasa a ce a ya ce kai, ai wane ai bakinsa baki ne mai kyau, saboda yana da shi. Shi kuma wanda baya da shi, wato in ka ga bakinsa, in baka yi sa'a ba sai ya dusashe maka ido, saboda baya da shi. Kana ganin sa ma za ka tausaya masa. Yasa ba a son a shiga cikin ni'ima sannan kuma a rabu da ita. To in dai har za ka shiga ni'ima ka rabu da ita, to tun farko ma kar ka shiga, tunda dama baka san daɗin ni'ima ba. To shi yasa ake ce masu ni'imomi, waɗanda Allah ba su ni'imomi, su yi ƙoƙari su yi tattalin ni'ima. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha, amma wa in ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi Lakadid.
شديد.
Ni'matan min indina kadhalika najzi Man shakar.
من شكر.
Idan Allah baka ni'ima, kai ƙoƙari kai maintaining din wannan ni'ima da kiyaye dokokin Allah, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya dan tallafa maka ita, don gara ka cika da ita a aikin alheri, sannan ka je ka samu na lahira. To na lahira shi yasa ka ce khalidina fiha abada, madawwama ne cikin ta har abada. Amma in har mutum zai shiga aljanna a zo a fitar da shi a danna shi a wuta, sai babu magana, babu magana. Sai dai Allah ta'ala ya mana babban ni'ima, ya ce duk wanda ya shiga aljanna to babu fita. In ka ga mutum ma ya fita, to babban mutum ne, ba ƙaramin mutum ba, da rakiyar mala'iku zai je ceto. Kuma yana dawowa aljanna za a ce ku buɗa masa. Amma idan mala'iku ba su zo suka same ka ba, ka kuskura ka ce bari ka fita, eh, baka kai matsayin ba. Ka san wani ɗan adam akwai karambani, eh, akwai karambani da ya jawo zangongo. Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya kaddara duk wanda ya shiga aljanna to babu maganan fita. Ko ka fita ma za ka dawo, ko ka fita za ka dawo. Allah ta mu dace. Kad ahsana Allahu lahu rizqa, kuma Allah ya kyautata masa arzikinsa. Aka ce farkon arziki shine mutum ya samu abinci, abincin da za a ci.
Yasa a can aya ta baya aka ce mana liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi. Saboda me? Saboda arzikin abinci shine muhimmi. Ba lalle sai ka sa tufa mai tsada ba, a ka samu lafiyayyen abinci mai kyau ka ci. In ka sa tufa mai tsada, yadda za a ganka lafiyayye, sai a ɗauka ma tufan shi ma lafiyayye ne ko mai tsada ne. Amma baka koshi ba, ka sa mai tsada, kana ta yawo a ciki, sai ka ce skeleton. Ai bai yi ba, eh, bai yi ba. Yasa Allah ya ce kad ahsana Allahu lahu rizqa. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya kyautata arzikin wannan bawan Allah. Wanne kenan? Shine wanda ya imani da Allah kuma ya aikata ayyuka nagari. Allah ya mu dace. To sai Allah ya ce me?
الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن، يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Na'am, Ubangiji ta'ala ya ce ga aya ta ƙarshe domin ya yi concluding, wato domin a rufe mana wannan sura, Suratul Talaq. Ya ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin. Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda ya halitti sammaku guda bakwai ko sammai guda bakwai ne, sab'a samawatin, wato sammai guda bakwai. Wa min al-ardi mislahunna, sannan daga ƙasa ma mislahunna, kwatankwacin su, misalin su. To a nan malamai suka ce, masu tafsiri, Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa khalaqa min al-ardi mislahunna, bi ma'ana Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa khalaqa sab'a aradina. Ubangiji ta'ala shine ya halitti sammai guda bakwai, sannan kuma ya halicci ƙasa ma guda bakwai. Amma a wannan usulubi da wannan siga, Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin, Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai. Sai ce wa min al-ardi, wa min ɗin nan domin ayi bayani ne, wa min al-ardi mislahunna, daga ƙasa ma akwai kwatankwacin su, duk da kasancewa ba exactly iri ɗaya ba ne, saboda tsakanin sama ta ɗaya da ta biyu da ta uku akwai bambanci. Sannan kuma akwai rata wanda ake kaddarawa da misali kamar a ce tafiyan shekara 500. To kaga aka samu rocket wanda za a iya harba ki ya yi tafiyan shekara 500, to wani zai faɗa maka yawan miloli ɗin ko kuma mile ɗin, tunda masu ƙididdiga sun ce daga nan zuwa ƙwallon rana akwai wato mil miliyan 93, mil miliyan 93. Ina jin mil miliyan 73 kuma, wato kamar ma duniyan gaba ɗaya za ka iya zagata. Eh, duniyan ma za ka iya zagata. To tsakanin rana kuma da sama ta ɗaya fa, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya kaddara da rana da wata ba a cikin sama suke ba, akwai rata tsakaninsu da ainihin sama ta ɗaya. Ƙofan nan dai da annabinka ya je tare da mala'ika Jibrilu, ƙofan sama ta ɗaya, kowace sama tana da ƙofa. Shi yasa lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo ya ɗauki annabi za su yi Isra'i da Mi'raji. Eh, ai mala'ika yana gaba, sun je sun ƙwanƙwasa ƙofa, tunda shi ya san yanayin wajen, manzo Allah kuma bai sani ba. Aka je ainihin ƙofa aka ƙwanƙwasa ta, ko kuma mala'iku suka ce, wanda suke ciki suka ce, "Waye?" Sai mala'ika Jibrilu ne. "Kai da waye?" Ya ce, "Ni da Muhammad ne." Suka ce, "An aiko masa ne?" Wasu malaman zaure suna fassarawa da cewa har an aiko masa ne. Wannan ya gwada ashe mala'ikun suna da labarin cewa akwai annabi na ƙarshe, shine Annabi Muhammad buna Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu
Saboda haka sai suka yi bayanin cewa dama an ce a buɗe saboda kai, a riga an ba da sunansa. Yasa za ga ƙofofin manya ma haka ne, da za kada za ka je Government House ne a buɗe maka ƙofa, sai don kana cameraman shi kenan sai a buɗe maka ƙofa don kana ɗaukan tafsiri. A ai sai an ba da sunanka. In an ba da sunanka, an ce ga wani babban cameraman sunansa Alhaji Yakubu Isa, saboda haka zai zo. Gwamna ya ce, ko sarki ya ce, ko mai gida ya ce, yana zuwa a buɗe masa ƙofa a shiga da shi. To kana zuwa sai a duba list ɗin, ko kuma kana faɗa sai a ce a wuce wuce har ka samu ma mai rakiya, tunda mai yiwuwa baka san yanayin yadda gidan yake ba. Wala ana for security purpose. Amma tsarin Ubangiji ta'ala ana yi ne saboda girmamawa, baka isa ka shiga inda ba a ce ka shiga ba. Saboda haka lokacin da suka je aka buɗe musu kofan sama ta ɗaya suka shiga, manzo Allah ya ce ya ga abu kaza da kaza. Aka je sama ta biyu, nan ma aka buɗe ƙofa, ya ce ya ga abu kaza da kaza. Aka je sama ta uku aka buɗe ƙofa, nan ma ya ce ya ga abu kaza da kaza. A kowace sama idan an je sai an buɗe ƙofa, sannan sai ya ga ayoyin Allah kamar yadda Allah ya ambata cikin Suratul Najm. Mun yi tafsirin waɗannan ayoyi. Sannan kuma bayan sun hau sama ta bakwai, shikenan sai mala'ika ya ce to yi gaba, ni ga iyaka na nan. Ya sa manzo Allah da ya je kawai sai ya ji maganan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya sa waɗansu malamai suke cewa lokacin da manzon Allah ya yi Isra'i ko aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, ya ga Allah, tunda ya je inda mala'ika Jibrilu baya zuwa. Waɗansu kuma suka ce bai gani ba, tunda an tambaye shi ya ce ban gani ba, haske na gani, saboda yana da labarin abin da ya faru ga Annabi Musa alaihi salam. To idan kun duba za ku ga ai ga sama ta ɗaya, ga ta biyu, ga ta uku, ga ta kaza, har zuwa ta bakwai. Sa'an kuma bayan sama ta bakwai, tunda ana ce saman wato sammako guda bakwai, nan ma halitta ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wa min al-ardi mislahunna, to kasa ma, wato kasa ma kwatankwacin haka. Wannan ya gwada wato kasa ma guda bakwai ne. Sai dai kuma ya za ka yi ka gane ina ne ƙasa ta ɗaya, ina ne ƙasa ta biyu, ina ne ƙasa ta uku? To wannan ilimi yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala da wanda ya bar al'amarin a hannunsu daga cikin mala'ikunsa. Amma za ka yi tono wani lokaci, ka yi ta tono, ka samu ƙasa iri daban-daban, ko kuma ka samu wasu tarkacen abubuwa iri daban-daban. Yana da wahala mutum ya yi tono, komai zurfin tonon, a ce bai samu waɗansu daga cikin halittun Allah ba, yana da wahala. To ina ne iyakan ƙasa ta ɗaya, sannan a shiga ƙasa ta biyu, sannan a shiga ƙasa ta uku? Tunda akwai inda za ka je ma ruwa ne za ka samu, sai ka rasa yadda za ka yi. To ruwan yana kan menene? Tunda yan ka zo ka duba manya-manyan rivers ɗin da muke da su, ocean ɗin da muke da su, akan me suke? Tunda yan ka shiga can za a ce an yi ninkaya an je can ƙasa. Can ƙasa menene a can ƙasa? Daman ko ka samu ƙasa ne, ko ka samu taɓo, ko ka samu dutse. In kuma ka samu wata duniya ce, to lahira ne, ka tafi kenan. Saboda haka wa min al-ardi mislahunna, ƙasa ma kwatankwacin haka. Shine malamai suka ce yadda sammai suke bakwai, haka ma ƙasai suke guda bakwai. Yatanazzalu al-amru bainahun, sai dai al'amarin Allah ko umarnin Allah yana sauka a tsakanin su gaba ɗaya. Litalamu, Allah ta'ala ya yi haka ne sama bakwai, ƙasa bakwai, mu kuma muna tsakani. To mu muna na nawa kenan? Muna na takwas ko muna 14? Shi yasa za ga ayoyi da yawa suna magana Allah ya halitti sammai da kasai, sai ya ce wa ma bainahuma, da abin da ke tsakani, mu ne yan tsakani. Allah ya sa mu cika da imani. Litalamu, domin ku sani, Anna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne bisa dukkan komai. Yaqulu ta'ala mukbiran an qudratihi at-tamma, nan fa Allah yana ba mu labarin ikon sa ne cikakke, wa sultanihi al-azim, da kuma ainihin fawansa mai girma. Liyakuna zalika ba'isan ala ta'zimi ma shara'a min ad-din al-qawim, domin hakan ya taimaka mana wajen kiyaye shari'un Allah, cewa ran da muka haɗu da Allah fa ba za mu kai labari ba. Shine ya ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawat, Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai, ka kaulihi ta'ala ikhbaran anno, kamar yadda Allah ya ba da labarin annabi Nuh, annahu qala liqaumi alam taraw kayfa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa. Shin ba ku ga yadda Allah ta'ala ya halicci sammai wato guda bakwai ɗabaki bayan ɗabaki ba? To ƙasa ma haka ne, ɗabaki bayan ɗabaki. Sannan kuma wa min al-ardi mislahunna, sannan ƙasa ma Allah ya halicce ta kwatankwacin haka, ay sab'an aidan, ita ma guda bakwai ne, kama sabata fi sahihain, kamar yadda ya inganta a hadisan nan ingantattu, wato a Sahihul Bukhari da Muslim. Man zalama qida shibrin min al-ardi, annabi ya ce duk wanda ya zalunci daidai da ɗani guda na ƙasa ya ƙwace ya yi zalunci, to tawwaqahu Allah ko tawwaqahu min sab'i aradin, to Allah zai nannaɗe masa tun daga ƙasan bakwai. Yasa kar ka yadda wajen gona ko wajen fili ka tsallake naka. Idan ka tsallake, to wannan da ka tsallake ɗin nan, to sai ka yi bayani ran tashin alkiyama. Eh, lalle an je lahira akwai bayani, don babu bambanci dukan mu tsakanin mu da mu da ku duka babu bambanci, da malamai da almajirai. Kowa in ya zo abin da yake so sai ce a ƙara nan, alhali kuma zai shiga filin da ba nasa ba. Daga mu har ku ba wani bambanci. To istighfari za mu yi ta yi, ko kuma kyawawan aiki za mu yi ta yi, ko kuma mu shirya amsa tambayan da Allah zai mana? Eh, na farko da na biyu su za mu riƙe. Eh, tunda already ka riga ka yi gini, ka yi gini mai yawa, kadara a ce gidan sama ka gina, amma fa a fili na na yi gini, ba filin wani ba. Amma kaddara a ce ka tsallaka ka yi wani gini, to ya za a ya rusa? To sai ka yi ƙoƙari ka samu wani wuri kuma gibi sai ka cike, saboda in an matse ka a nan, wani mala'ika sai ya zo da wani fayil sai ya ce Allah ya ce ku sassauta masa. Allah samu dace. Kuma ya zo a Sahihul Bukhari, kasafa bihi ila sab'i aradin, Qaruna da mai girman kai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ƙasa ta kama su, sai ta shiga cikin ƙasa. Yasa a wani hadisi aka ce fa huwa yataljaljalu, yana shiga cikin ƙasa ba zai dakata ba har zuwa ran tashin alkiyama. To ka gani san da yake tsakanin ƙasa ta ɗaya da ƙasa ta bakwai shekarun da yawa. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayanin waɗannan ne mai ta'alamu, domin ku sani anna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne bisa dukkan komai, wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, kuma lalle Allah ta'ala ya kewaye kowane abu da ilimi, ba abin da yake kuya ga barin al'amarin Allah. Saboda haka aya ta fara da dokoki kuma ta ƙare da tauhidi. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.